Lokacin da cututtuka, matsaloli suka addabe su, suka shiga halin kakanikayi, Allah ya ce sai su koma zuwa ga Allah, su marerece, su yi ta roƙon Allah shi ɗaya. Amma lokacin da Allah ya yaye musu wannan hali da suke ciki, Allah ya ce sai su koma kan kafirci da shirka da Allah. Sai su ci gaba da hada-hadarsu. Allah ya ce ka allam ya du'una ila durrin masa, kai ka ce ba su taɓa roƙonmu zuwa ga wata matsala da ta shafe su. Wajibi ne akan kowane musulmi alaƙarsa da Allah ya zama alaƙa ce mai kyau. Alaƙarka da Allah ta zama alaƙa ce mai kyau. Yana daga cikin abin da ya faru da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda suka kafirce ma Allah. Duk lokacin da suka shiga matsatsi sai su zo su roƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ka roƙa mana Allah ya yaye mana wannan halin da alƙalika da muke ciki. Idan ya roƙi Allah aka yaye musu matsalolinsu, idahum yankuthun. Wannan yarjejeniya da aka yi da su na bin Allah, bin dokokin Allah, na yin imani, sai su warware su ci gaba da kafircinsu. Wanda yake wasa da wannan damar, ga shiriya, ga damar ka bi shiriya, ko ka bi shiriyar lokacin da buƙatar ka ta biya ka koma zuwa ga sabon Allah ko kafirci, to akwai babban haɗari wajen yadda ƙarshensa za ta kasance.
Na'am.
Duk yadda kake ganin wani abu da ya ɗauki hankalinka a rayuwa, ko meye wannan abu, za ka yi da na sani da ka rabu da shi akan abin da za ka fuskanta na mummunan ƙarshe. Allah ya samu dace.
Amin.